Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Kacalla Bugaje, wanda dai ake yi wa laƙabi da Zakiru Bugaje, wanda dai ya jima yana gudanar da aikin ta'addanci da kuma sace mutane tare kuma da karɓar miliyoyin kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Cikin hukuncin Ubangiji dai, a cikin wannan bidiyo, wato Kacalla Bugaje da kansa ya fito ya bayyana wa al'umma cewa ya tuba kuma ya daina ta'addanci alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya saki mutane sama da mutum 50 da ya garkuwa da su. Ha kuma zalika dai zai ƙara jin irin yadda ya bayyana akan cewa ba wai yana tsoron wani ƙato ko kuma a'a an yaƙe shi bane, a'a kawai imani ne da kuma tsoron Ubangiji, sakamakon bai san me zai je cewa Ubangiji ranar gobe kiyama ba, wanda hakan ya sa shi ya natsu tare kuma da tuba da kuma sakin mutanen da ya garkuwa da su. Shi yasa da muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon. Sannan kuma daga ƙarshe za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan abubuwan da kuka fahimta da kuma irin shawarwarin da kuke ganin ya dace da ku bayar a sashen mu na comment. Sannan kuma shin kuna ganin wannan tuba da Kacalla Bugaje yayi, shin ana ku tunanin da kuma kallon wannan bidiyon kuna ganin tuba ne wanda ya tsakaninsa da Ubangiji kuma tabbas ya tuba, duk daga makamai a hannunsa, amma kuma ya bayyana akan cewa ya tuba? Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, dan Allah za dai mu so da kuma na sharing na wannan bidiyo, sannan kuma na liking, sannan kuma za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Assalamu alaikum yan uwa, za mu muku sallama irin ta addinin musulunci. Ga mu masoya ne na Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙo ka narke zukatan wurin ƙaunar shugabanmu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka narke zukatan wurin ƙaunar annabin mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka narke zukatan wurin ƙaunar annabin mu Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wannan wanda bai gane shi, wanda ake ce ma Bello Bugaje, da ku ka talla Bello Bugaje, yanzu ko na ta zama ka talla Bello Bugaje, na koma Zakir Bello Bugaje. Zakir Bello Bugaje masoyi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zakir Bello Bugaje masoyi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ne wanda na ji tsoron Allah, ban ji tsoron duk wani ƙato ba, na ji tsoron Allah ba a yaƙe ni ba, ban gama zuwa ba, ba abin da ya yaƙe ni. Na ji tsoron Allah, ina tsoron haɗuwa ta da biyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce na basata duniya da lahira, na rantsi da girman zatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ce na ba sata, wallahi tallahi Allah wallahi na ba sata duniya da lahira. Ina tsoron mahalicci na Allah da halicce ni. Ban ji tsoron duk wani ƙato ba, a yaƙe ni ba, ba a bani tsoro ba. Ina riƙe da mutum ya kai sama ga mutum 50 kawai. Ni ji tsoron mahalicci na Allah da halicce ni. Ni ji tsoron Allah, ina tsoron haɗuna da mahalicci na Allah da halicce ni. Gobe in ni haɗu da shi ban ga abin da zan faɗa mishi ba. Ni bi manza bi Allah sau da ƙafa, na bi Allah, na ji tsoron Allah, na bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ji tsoron Allah, gobe ina tsoron haɗuwa da mahaliccin mu Allah da halicce mu. Mun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu masoya ne na Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi rahama bai san sata, mun ba sata, mun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi garkuwa da mutane sun yi mutum 50 suna hannun mu, mun kaji tsoron mahaliccin mu Allah da halicce mu, muka kira ƴan uwansu da waya. Mun yi magana da su, wasu mun yi magana da su miliyan 15, wasu mun yi magana da su miliyan 10, miliyan 25. Annan mun ka ce kai mun ji tsoron mahaliccin mu Allah da halicce mu, mun sake su alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ji tsoron Allah, akwai mutane a hannun mu, mun sake su alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana za a kawo mana kuɗi miliyan 15, wasu miliyan 10, miliyan 25. Mun ji tsoron Allah, mun bi Annabi Muhammad
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun sake su alfarma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Duk gani nan ga babaye na nan cikin koshin lahiya muke kun gane su duka babaye na sun ji tsoron Allah, sun bi Allah, sun bi Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu, shugaban mu Annabi Muhammad
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi rahama Annabi Muhammad
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsira da amincin Allah da yarda Allah ta tabbata ga fiyayyen halitta Annabi.
Masu sauraro, wannan bidiyon dai da kuke gani da kuma wannan sautin murya na kasuwar gumi ɗan bindigan nan ne, wato Kacalla Bugaje, wanda dai ake wa laƙabi da Zakiru Bugaje, wanda dai ya jima ya kaurin suna wurin sace-sacen dabbobin al'umma da kuma yin garkuwa da mutane tare kuma da karɓar maƙudan kuɗaɗe, wato muna nufin miliyoyi a matsayin kuɗin fansa. Kun dai ji irin kalaman da Bugaje Kacalla ya yi akan irin tuba da ya yi, kuma kazalika kun dai ji irin yadda ya bayyana akan cewa ba wai yana tsoro ba ne ko kuma a'a yana tsoron wani ƙato ba ne, kawai tsoron Allahu subhanahu wata'ala ne, saboda ranar gobe kiyama bai san me zai je ya faɗa Ubangiji ba, wanda hakan ya sa shi ya ga gware ya tuba tun lokacin da yake da ƙarfinsa, ba wai ya bari sai an raunata shi ko kuma an ci masa ba. Gware ya tuba tun lokacin da yake tunanin cewa tabbas idan ya tuba Allahu subhanahu wata'ala zai iya karɓan tuban. Hakan ne dai ya sa ya bayyana akan cewa ya tuba tare kuma da sakin mutane da ya garkuwa da su waɗanda suke hannunsa, wanda akalla sun haura sama da mutum 50. Sai dai kuma wasu da dama fa suna ci gaba ne da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa to idan ya tuba me yasa ba zai miƙa makamansa ga gwamnati ba? Wasu kuma suna ganin cewa eh ai dama ya tuba ne ba wai don tsoron gwamnati ba, shi yasa dai ya fara yin bidiyo, wanda kuma daga bisani yanzu haka yan kallo dai sun zuba ido suna jira su gani shin Kacalla Bugaje zai miƙa makamansa ne ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya, kuma shin haka zalika dai shin al'umma za su aminta su amince da tuban da Kacalla Bugaje ya yi? Shin ma sauraro kun amince da wannan tuba da Kacalla Bugaje ya yi, ko kuma a'a kuna ganin duk da ya tuba kamata ya a yanke masa hukunci daidai da abin da ya shuka? Duk da ya dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, domin dai mu ji daga gare ku, domin kun san kowa da irin abin da yake ransa. Shi yasa dai muke so da mu ji daga gare ku a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan wannan tuba da kuma wannan bidiyo da kasuwar goma ɗan bindiga wato Kacalla Bugaje ya sako, inda ya bayyana tubansa kuma na gaskiya ne kamar yadda ya ce ya tuba ne saboda Allah, saboda kuma fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan bindiga dai a arewacin ƙasar ta Najeriya sun jima suna cin karnukansu babu babbaka, inda dai a wasu yankuna da dama dubannin al'umma suna ci gaba ne da roƙon Allah da ya kawo musu ɗauki tare kuma da kawo musu ɗauki Akan irin munanan halin da 'yan bindiga suka jefa su a ciki, kuma suke ci gaba da ƙara jefa su a ciki. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa tabbas idan 'yan bindiga suka ce cewa sun tuba, to kamata a karɓi tubansu, domin fa al'ummar da suke ƙauyuka su ne dai suka san irin mawuyacin hali da suke ciki da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, duk da ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya suka dai bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin daƙile matsalar ta'addanci da kuma kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro. Amma akwai ƙauyuka da kuma yankunan da suke arewacin ƙasar ta Najeriya irin su jihar Niger, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi. Akwai ƙauyukan da idan ka je ma ka tambaye su, za su ce maka cewa su tun da 'yan bindiga suka fara musu ta'asa babu wani jami'an tsaron da suke kawo musu ɗauki. Kuma kazalika a halin da ake ciki akwai ƙauyuka da dama da 'yan bindiga suke da iko a wannan yankuna, domin su ne suka zama gwamnati, kuma kazalika su ne dai suka zama sarakunan gargajiya. Sai dai kuma a wasu lokutan ko da kuwa an yi sulhu da 'yan bindigan, sai ga sun ƙara dawowa sun ƙara gudanar da mummunar aika-aika, sun ci gaba da ta'addancin su. Duk da su ma 'yan bindiga suna bayyanawa kan cewa ai gwamnati ce ba ta iya cika musu alƙawarin da ta ɗauka akan za ta cika musu, wanda hakan ke sanya su koma ruwa su je su ƙara ci gaba da gudanar da munanan aika-aikan ta'addancin da suka saba. Sai dai kuma wai suna ganin cewa duk wanda ya ce ya tuba tsakaninsa da Allah, to fa tabbas ya tuba ne da gaske. Kuma duk wanda ya ce ya tuba tsakaninsa da Allah, to fa ya zama dole ya ajiye makamansa, sannan kuma ya je ya rungumi malaman addini da za su iya koyar da shi, su ƙara saka masa san Allah da kuma yin biyayya ga koyarwar fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma dai kan wannan tuba da Kacalla Bugaje ya yi, yanzu dai al'umma da dama da kuma al'umman yankin da yake mulka da kuma al'umman yankin da yake musu ta'addanci sun zuba ido su gani shin a yadda za ta kaya, shin tuban nashi da gaske ne ya yi tuban tsakaninsa da Ubangiji kamar yadda ya bayyana ya yi tuban ne tsakaninsa da Allah, kuma kazalika ya sako mutanen ne tsakaninsa da Allah. Tabbas in dai 'yan bindiga da su ci gaba da irin wannan tuba, to fa tabbas matsalar tsaro za ta iya kawo ƙarshe a arewacin ƙasar ta Najeriya. Duk da dai an zargi akan cewa akwai waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyar 'yan bindiga, kuma waɗanda suke ganin cewa ƙarshen ta'addanci zai wuya ya zo ƙarshe. Dole in ana buƙatar kawo ƙarshen ta'addanci, dole fa sai an haɗa har da waɗanda suke ɗaukan nauyinsu, domin ko da kuwa sun tuba za ka samu an ƙara ƙirƙiran wasu sabbi na ta'addancin, an ƙara ɗaure musu gindi su ci gaba da kulawa da 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya shirye waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci da su karan kansu 'yan ta'addan da suke aiwatar da aikin, idan ma shiryuwa ne, idan kuma ba ma shiryuwa ba ne, Allah muna roƙonka Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su.